Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha Humaira, babi na 11. Sannan ya ce, gobe zan koma Abuja, ba zan dawo ba sai nan da sati 2. Waɗannan hotunan kuma ba za su samu a yau ba sai bayan kamar kwana 2 ko 3. Don haka in sun samu, in kun ga ba za ku iya jira na ba, za ku iya bi na can Abuja. Ga card ɗina nan. Ya miƙa mata wani kati. Idan kuma kuna ganin za ku iya jira na in dawo, shi kenan. Ta karɓa ta yi masa godiya sosai ta saka a jakarta. Sannan ta kama hannun Aisha suka miƙe tsaye. Ya sake cewa, Aisha, sai an jima ko? Ta kalle shi, ya sake yi mata murmushi. Ta yi sauri ta kifa fuskarta a kafaɗar anti. Daga nan direct lab ɗin suka nufa suka bayar da takardun da dakta ya basu. A take aka yi musu bill ɗin 50,000 kuɗin hoto. Anti ta dafa kai. Yau ina za ta samu 50,000? Duk kuɗaɗenta sun ƙare, ta gaji da tambayar Abban Zara kuɗi, tunda ta san yana iyakacin ƙoƙarinsa. Hafiz ne ya ce za a samu a wajensa, don haka ya tafi ATM ya ciro kuɗin cif ya zo ya biya. Sai wajen 12 na dare suka gama da asibiti, inda aka yi ta saka Aisha a cikin inji ana ɗaukar hotunan ƙwaƙwalwarta. Daga baya aka ce musu su dawo nan da kwana 3 su karɓa. Washe gari da safe Abba ya zo, da ya ga Aisha sai da ya hawayen yadda ta koma. Anti ta yi masa bayanin yadda suka yi da Dr. Mahadi. Abba ya ɗauko kuɗaɗe masu yawa ya ba wa anti, sannan ya yi mata bayanin gidansa da ya siyar ya sayi ƙarami. Lafiyar Aisha a yanzu ita ce tafi min komai, ita kaɗai ta rage min a duniya. Don Khadija na sallama wa duniya ita, ban saka ran za ta dawo nan kusa ba. Ko ta dawo ma ni kan mun yi hannun riga ni da ita. Yanzu in sakamakon ya fito kawai mu ɗauki yarinyar mu tafi da ita Abuja, tunda na ga kamar hankalinki ya kwanta da likitan. Anti ta ce, to shi kenan, Allah ya kai mu. Ita kuma Khadija Allah ya shirye ta a duk inda take. Ni yarinyar da ta tafi nake tausayawa. Abba ya ce, sosai ko baki ga yadda mahaifin yarinyar ya tayar da hankalinsa ba. Anti ta buɗe jakarta ta ɗauko card ɗin da Dr. Mahadi ya bata, ta karanta a fili. Solomon Neurological Clinic. Sai kuma address a ƙasa da phone number. A ranar Abba ya koma Dutse. 3 days after that, Anti ta karɓo results ɗin hotunan Aisha. Ta kira Abba ta gaya masa, sannan ta kira namban wayar da ta gani a card ɗin Dr. Mahadi. Three missed call bai ɗauka ba, sai ta rabu da shi. Sai can bayan magarib sai gashi ya kira ta. Ta ɗauka, da sallama suka gaisa, sannan ta yi masa bayanin kanta. Ya ce, "Oh, na gane, maman Aisha ko?" Ta ce, "I." Sai kuma ta gaya masa hukuncin da suka yanke ita da Abba na kawo Aisha Abuja. Ta ce, sai dai muna so kafin mu taho da ita ɗin a ba mu breakdown na kuɗaɗen da kake tunanin za mu kashe, saboda mu san abin da za mu tanada. Kaga in mun ji abin ya fi ƙarfinmu shikenan, sai mu haƙura ba tare da mun wahala ba. Ya ce, in dai maganar kuɗi ce kar ki damu, shi wannan asibitin private ne, amma kuma kuɗin da za ku kashe tamkar wanda kuke kashewa ne a gwamnati. Sannan za ku samu best medical care a nan fiye da yadda kike tsammani. Mai asibitin ta buɗe shi ne ba wai don ta samu kuɗi ba, sai don ta taimaka wa marasa lafiya masu ƙaramin ƙarfi. Anti ta ji daɗin jin haka sosai. Ta yi masa godiya, ya gaya mata cewa duk sanda za su taho ta kira shi ta gaya masa. Washe gari da daddare ta yi wa Abban Zara maganar tafiya Abuja. Dama ta jima tana tunanin yadda za ta tunkare shi da maganar, tunda shi ba mutum ne mai son yawan fita anguwa ba, ballantana a yi maganar tafiya wani gari inda ba su da kowa a can. Tana gaya masa kuwa ya ɓata rai ya ce, wacce irin Abuja kuma Bilkisu? Jiya nake ke kika ce min dakta ɗin nan yana iyakacin ƙoƙarinsa, to me yasa za ku ce ku ma lallai sai kun kai ta Abuja? Lafiya ba a hannun Allah take ba? Duk sanda ya niyyar za ki ga ta samu sauƙi ne, ba wai a Abuja sauƙinta yake ba. Yana gama magana ya juya mata baya, alamar ya gama magana kenan. Ta jima a zaune a gaban gadon tana tunani. Tabbas Abban Zara ya yi iya ƙoƙarinsa. Tunda ta ɗauko Aisha bai taɓa complain ba. Bai taɓa nuna gazawarsa ba ko kuma ya nuna cewa Aisha ba 'yarsa ba ce ba. Duk harkokin asibitin ta da shi ake yi. Duk abin da ya siya wa Zahra sai ya siya wa Aisha. Don haka yanzu dan ya ƙi yarda da tafiyar ta Abuja kai Aisha asibiti bai kamata ta yi masa butulci ba. Amma kuma ita kam har zuciyarta ta amince cewa kai Aisha Abuja shine solution ɗin problem ɗinta. Haka nan kawai take jin kamar wata sabuwar rayuwa ce take jiran Aisha a Abuja. Kamar wani change ne Allah ya bata wanda bai kamata a danne mata shi ba. Amma kuma ya za ta yi? Mijinta ya hana ta zuwa. Babu yadda za ta yi ta je. To ko Abban Aishan za ta gaya wa shi ya zo ya kai ta da kansa? Amma kuma Abba namiji ne, ba zai iya kula da Aisha a asibiti ba. In ta ce Gwaggo ta je, ta san a zuwa za su yi su rikice, ba lallai ne ma ta gane address ɗin asibitin ba. Ko kuma ta je ta yi ta rigima da mutane, a ƙarshe ta salwantar da kuɗin da aka bata ta dawo ba tare da an yi achieving komai ba. To yanzu ya za ta yi? Wannan yarinya marainiya ce, ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya ce ta haife ta, don haka haƙƙinta ne ta kula da ita. Har safiya ba ta yanke hukunci ba.
Sai da yamma ta rubuta text ta tura wa Dr. Mahadi. Ta yi masa bayanin duk abin da yake faruwa na rashin wanda zai kawo Aisha Abuja. Don haka ta gaya masa cewa sun haƙura da zuwa Abuja, za su rinƙa ganin sa a nan Kano duk sanda ya samu zuwa. Bai mata reply ba kuma bai kira ta ba har wata safiyar. Har ta fitar da tsammanin ji daga gare shi, sai kuma ga wayarsa ta shigo. Ta ɗauka suka gaisa, ya ce mata ya ga saƙonta, abubuwa ne suka yi masa yawa, shi yasa bai amsa mata ba. Amma shi gaskiya hukuncin barin Aisha a Kano bai yi masa ba. Ya ce idan kin amince kuma kina ganin babanta zai amince, ni zan kula da ita. Abin da za ku yi kawai shine ku haɗo ta da wanda zai kawo ta gurina. Ina da iyali da muke zaune tare da su a nan Abuja, in ya so sai ta zauna a gidana in riƙa kai ta asibiti duk sanda buƙatar hakan ta taso har lokacin da za ta samu lafiya. Duk wanda zai kawo ta zai ga gidana kuma zai ga asibitin namu. Duk sanda kuke buƙata za ku zo ku ganta. Anti ta yi shiru ta kasa ba shi amsa. Ya ci gaba, tun da kika gaya min yarinyar nan marainiya ce, hankali na gaba ɗaya ya karkata kanta. Kuma kamar yadda na gaya miki, her case is not as big as you think. Cikin few weeks za ki ga ta warke tas. Kuma na gaya miki cewa mai asibitin nan ta gina shi ne saboda taimakon masu ƙaramin ƙarfi. Don haka Aisha ba ita ce mara lafiya ta farko da na ɗauka na kai Abuja ba, kuma ba za ta zama ta ƙarshe ba. A haka ya yi ta convincing Anti har ta ce masa to shi kenan. Dakta, zan sanar wa mahaifinta in ji abin da zai ce. Suka yi sallama, ta ajiye wayar tana tunani. Anya kuwa ta yarda haka kawai ta bar wa stranger 'yar marainiyar Allah wadda ba isasshiyar lafiya ce da ita ba? Ta kira Abba ta gaya masa duk yadda suka yi da dakta. Ta ce ya kake gani? Ya ce ina ganin ni zan zo in ɗauke ta mu je can tare, sai in gan shi in ga gidan nasa da ya faɗa. Sannan in san ko zan iya yarda da shi ko akasin haka. Haka kuwa aka yi, Abba ya zo Kano ya kwana, washe gari Anti ta raka su har tasha suka tafi Abuja. Da za su tafi Aisha ta juyo tana kallon Anti. A ranta ba ta son rabuwa da ita don ta fi yarda da ita akan kowa. Amma kuma bata yi magana ba, sai ido kawai. Anti ta dafa kanta ta ce kar ki damu Aisha, zan zo next week insha Allah in ganki. Da haka suka rabu. Suna sauka a Abuja Abba ya samar masa taxi ya nuna masa card ɗin dakta. Direban ya ce ya san asibitin, don haka suka tafi. Suna zuwa suka sake nuna card aka shigar da su har waiting room ɗin da dakta aka ce su jira shi. A nan Abba ya iyakacin ƙoƙarinsa don ganin Aisha ta yi masa magana, amma ko kallon inda yake ba ta yi ba. Haka ya haƙura ya rabu da ita. Ba su jima suna jira sosai ba sai aka ce su shigo. Da murmushi dakta ya tare su, Aisha ta sunkuyar da kanta, ya ce Aisha, welcome to Abuja. Ba ki taɓa zuwa ba sai yau ko? Babu amsa. Ya ce zauna to mana, ko a tsaye za ki tsaya? Nan ma babu amsa, ta fara fidgeting da fingers ɗinta. Abba ya zauna ya ce Aisha, ki zauna mana. Ta ƙi zama still. Dakta ya dariya ya ce rabu da ita, za ta zauna ne don kanta. Sannan ya karɓi file ɗin hannun Abba da hotunan da aka ɗauka a Kano ya duba. Ya ɗago yana kallon Abba ya ce just as I expected, babu komai a kanta. I just have to look for where the problem is and fix it before it reaches the brain. So in kana so za ka iya zama ka jira mu gama da ita ku tafi tare, in kuma baka so za ka iya tafiya, duk sanda muka gama sai a yi maka magana ka zo ka tafi da ita. Abba ya studying daktan sai ya ji zuciyarsa ta amince da shi. Ya ce ina ganin zan tafi kai, amma zan fara ganin inda kuke da zama a nan Abuja ɗin kafin in tafi. Yadda duk sanda na zo ganin ta zan nemi gidanka. Dakta ya ce ba matsala, dama ai kamata ya ka kwana a nan ma tukunna. Gobe in ka huta sai ka tafi. Aka kai su wani ɗaki suka yi sallah, aka kawo musu abinci da ruwa. Abba ya ci, Aisha ko kallon abincin ba ta yi ba. Abba ya fita ya zagaya asibitin ya dawo yana ta yabawa. Da yamma nurse suka zo suka tafi da Aisha. Aka buɗe mata sabon file, sannan dakta ya rubuta mata wasu test ɗin aka tura ta lab. Ita dai kawai kallon su take kamar za ta yi kuka. Sai bayan magarib sannan aka gama da ita. Dakta ya saka su a motar sai ya ce direba ya kai su gida, shi ba yanzu zai taho ba. Ƙaton gida ne irin wanda Aisha ba ta taɓa gani ba sai a fim. Ita dai duk a tsorace take. Wannan gidan fa. Wannan ina anti ta turo ta ne? Me za su yi mata? Ita ba ta son wannan farin likitan, gashi ta ji Abba yana zancen shi ma tafiya zai yi ya bar ta. Ta shiga uku, me yake faruwa da ita ne haka? Masu aiki ne suka zo suka ɗauki kayansu. Aka shiga da na Abba boys quarter, ita kuma nata aka shiga da shi cikin gida. Ta tsaya tana kallon gidan. Bene ne hawa ɗaya, an zagaye shi da flowers waɗanda suka sha gyara. Sai part ɗin baƙi babba daga gefen dama, sai part ɗin masu aikin gida daga gefen hagu. Ta tsaya a gurin kawai har sai da wata budurwa ta fito ta kama hannunta suka shiga ciki. A falo ta tsaya ta ƙi yin gaba, ta ƙwace hannunta daga na yarinyar, a dole ta rabu da ita ta shiga wani ɗaki. Bata jima da shiga ba sai ga wata mata ta fito. Kyakkyawa ce, baƙa doguwa mai kyakkyawar jiki. Ta tsaya a bakin ƙofa fuskarta da murmushi ta ce, Aisha, sannu da zuwa. Ta ɗago kai ta kalle ta sannan ta sunkuyar da kanta tana wasa da taɓon hannunta. Matar ta sake cewa me yasa ba za ki shigo ba? Ke fa Baƙuwa ce, kuma an ce baƙonka annabinka ko? Ko kin fi so ni ma in fito in tsaya a kusa da ke sai mu gaisa a haka? Ta sake kallon ta sannan ta kalli falon tana noticing irin yadda ya haɗu. Babu ce kawai babu a ciki. Matar ta yi noticing yadda Aisha take kallon falon. Ta yi dariya ta ce, "Kar ki damu, ba gidan 'yan yankan kai ba ne ba. Mijina likita ne, kin san likitocin nan wasa-wasa, kuɗi ne da su suma." Aisha ta kalle ta kawai. Matar ta ci gaba da magana, "Na ji an ce ke 'yar Kano ce ko?" Sai a lokacin Aisha ta girgiza kai ta yi magana a hankali ta ce, "Dutse." Ba ta yaushe rabanta da Dutsen. Matar ta sake dariyar ta ce, "Duk ɗaya da Kano da Jigawa, ai duk ɗaya ne. Ko baki san daga Kano aka ciri Jigawa ba? Ni 'yar Kano ce. So technically ni 'yar garin ku ce, best friend ɗina 'yar Jigawa ce. Tot ba cikin Dutse ba, maybe wata rana zan kai ki gurinta kafin ki koma gida." Still Aisha bata yi magana ba kuma bata shigo ba. A lokacin 'yar budurwar nan ta dawo da baby a hannunta ta miƙa wa matar. Ta karɓe shi ta ɗora a kafaɗarta tana lura da yadda Aisha take bin babyn da kallo, alamar sha'awa ƙiri-ƙiri a fuskarta. Matar ta ce, "Wannan ɗana ne na uku, sunansa Abrar. Da akwai yayyensa namiji ɗaya mace ɗaya, Annur da Anisa. Suna cikin ɗaki, will you like to come inside and see them?" Ta faɗa tana miƙo wa Aisha hannunta. A hankali Aisha ta fara tahowa kamar wadda ake ja da magnet har ta zo ta saka hannunta a cikin na matar. Tana murmushin nasara ta ce, "Sunana Amira. Welcome to my home." Tun da ta shiga ɗakin take kallon yaran da suke ta faman homework ɗinsu. Babban zai yi shekara 8 zuwa 9, macen kuma shekara 5 ko 4, sai jaririn da yake hannu. Amira ta lura da yadda take kallon yaran ta zauna a kusa da ita ta ce, "Kina da 'ya'ya ne?" Ta yi saurin girgiza kanta, ita da ko saurayi ba ta da shi ina za ta samu 'ya'ya? Ita da babu namijin da yake son ta sai ma wanda ya zo ya yaudare ta. Ɗan uwanta ma Hafiz cewa ya bata da siffar matar da yake so ya aura. Ita bata taɓa mu'amala da yara ba. Su biyu ne daga Khadija, Umma bata sake haihuwa ba. Ita kuma ba mai zuwa gidan 'yan uwa bace balle ta ga yara a nan. Gidan antin ma babu yara, don haka ba za ta iya tuna sanda ta ɗauki yaro ba ko kuma ma ta zauna da shi a ɗaki ɗaya. Amira ta ajiye mata jaririn hannunta akan cinyarta ta ce, "Riƙe min shi ina zuwa." Sannan ta fita.
Aisha ta tsaya kawai tana kallon yaron da sai yake kama da babansa. Ta kalli sauran su ma duk da babansa suke kama, sai macen da ta yi duhun fatar babarta, amma ta fi ta haske. Ga gashi ya sauko har tsakiyar bayanta. Aisha ta limshe ido tana tunani. This is not a place for someone as ugly as me. Waɗanda ma ba su kai waɗannan haɗuwa ba suna ƙyamata, ballantana waɗannan. I'm sure korar kare za su yi ma. Maybe ba su yi realizing how ugly I am ba. Washe gari suka fara fita tare da dakta zuwa asibiti. Kullum in sun fita zai yi ta yi mata hira a hanya yana labarin sai yana dariya shi kaɗai. Ko kallonsa ba ta yi. Dan ita a gurinta munafunci ne kawai yake yi. Ya za a yi kyakkyawan mutum kamar sa wanda bai rasa komai ba yake kula mummuna irin ta, wadda ba ta da komai? Ita a ganinta duk ta gane lagon mutane, duk munafukai ne mayaudara, ko sun ce suna son irin ta ƙarya suke yi. Da zarar sun je asibiti kuma kullum abu ɗaya ne, a saka ta a wannan injin a cire a saka ta a wancan. Wani lokacin sai in ta gaji ta saka musu kuka sannan su rabu da ita ta huta sai a ci gaba. Ga magunguna nan da allurai kullum sai dakta ya yi mata. Har tsoro take in ta ji tsayuwar motarsa da daddare, dan ta san allura zai fara yi mata yana shigowa. Amira kam sai ta yi ta mata dariya tana tsokanar ta. Kullum da daddare za su yi waya da antinta, wani lokacin ita take kira, wani lokacin kuma dakta ne yake kiranta. Tun Aisha ba ta magana a wayar har ta fara magana. Ran nan kawai sai anti ta ji ta ce, "Anti, ina Zara? Yaushe za ku zo?" Ranar sai da anti ta yi ƙwalla don ko ba a gaya mata ba ta san lafiya ta fara samuwa a gurin Aisharta. Ranar nan kam sai ga su sun zo da Zara da Hafiz, da tsaraba niƙi-niƙi sun kawo wa Amira da yara. Dukkaninsu sun yi mamakin canzawar Aisha. Dan sosai ta yi musu magana tana ta tambayar Aminu wai shi yaushe zai zo ya ganta. Ko da wasa anti bata yi mata maganar Kamal ba ballantana Khadija, sai da suka kwana ɗaya sannan suka koma. Da za su tafi Aisha har da hawaye. Dakta ya ji daɗin ganin hawayenta sosai ya ce, "Alhamdulillahi, Aisha lafiya ta fara samuwa."
Sati ɗaya bayan zuwan sa anti sai ga Abba shi ma ya zo. A asibiti ya same su, kallo ɗaya Aisha ta yi masa ta ɗauke kai. Dakta yayye ta gaishe shi ta ƙi, sai ma ta fita ta koma gurin nurses ta zauna. Abba ya ajiyar zuciya ya ce, "Dakta, ya jikin nata?"
Na kamar babu sauƙi har yanzu. Dakta ya dariya ya ce, da a ce za ka leƙa waje yanzu ka ganta tana hira da nurses da ka yi mamaki. Aisha ta samu lafiya sosai. Wannan shi yasa na yi mamakin yadda ta yi treating ɗinka. Ba kai ne mahaifinta ba? Abba ya ce, eh, ni na haife ta, su biyu kaɗai Allah ya bani, ita da ‘yar uwarta. Mahaifiyarsu kuma Allah ya yi mata rasuwa shekarun baya. Dakta ya ce, to ina ‘yar uwar ta, ko ita ce ran nan suka zo tare da antinsu? Abba ya girgiza kai yana share hawaye ya ce, ‘yar uwarta ta shiga duniya. Wata kusan 4 kenan amma har yau babu labarinta. Dakta ya girgiza kai cikin jimami yana so ya ci gaba da tambayarsa, amma baya so ya ga kamar yana shiga lamarin da ba nasa ba. Shi ma a gidan dakta ya kwana kuma ya yaba sosai da irin karɓar da aka yi masa. Amma Aisha ko hanyar inda yake bata nufa ba. Da zai tafi ma da ƙyar Amira ta turo ta suka yi sallama.
Ta tsaya kawai tana kallon su. Ya ce, Aisha, zan koma gida, su Gwaggo duk suna gaishe ki, sun ce suna duba ki da jiki. Khadija kuma har yanzu ba a ganta ba, ki rinƙa yi mata addu'a kin ji, Allah ya dawo mana da hankalinta gida ita da yarinyar hannunta. Aisha tana bin shi da kallo tana jin wani iri a zuciyarta. Khadija kuma, ina Khadija ta tafi? Ta fara tunani kamar ta an ce Khadija ta cakawa Kamal wuƙa, amma kuma kamar a mafarki. Kuma yanzu gashi Abba yana maganar wai Khadija ta gudu da 'yarta. 'Yarsu ita da Kamal. Tana cikin tunanin ta ji Abba yana cewa, so nake ki samu lafiya ki koma Dutse gurina mu haɗu tare mu ci gaba da addu'a da kuma neman 'yar uwarki. Ta ɗago kai tana kallon sa, sannan a hankali ta yi masa magana. For the first time ta ce, "No, I will never go back there." Sannan ta juya da gudu ta koma cikin gida. Tunda ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa ba ta ƙara fitowa ba. Tana kwance kawai akan gado, kanta ya tushe, ta rasa tunanin da za ta yi. Amira ta zo tana ta buga mata ƙofa amma ta ƙi buɗewa har ta haƙura ta rabu da ita. Da dare dakta ya zo shi ma yayi ta buɗe ta ƙi, sai ya sa aka ɓalla ƙofar ya shigo ya ganta a takure a gefen gado. Jikinta gaba ɗaya karkarwa yake yi. Ya zauna a kusa da ita ya jingina a jikin gadon yana facing bangon kamar yadda ta yi ya ce, "Menene matsalarki?" Cikin rawar murya ta ce, "I don't want to go back with him." Ya kalle ta ya ga yadda take a tsorace ya ce, waye ya ce miki zai tafi da ke? Shi ya yi tafiyarsa fa tuni. Ta ɗan saki jikinta kaɗan ya ce, amma me yasa ba kya son komawa gidanku? Sai kuka kuma babu amsa. Yayyai ta yi magana ta ƙi sai kuka. Amira ma ta shigo ta ga ba za ta iya ba ta rabu da ita ta fice. Washe gari dakta ya kira anti bayan sun gaisa, duk treatment ɗin da ya kamata in yi wa Aisha na yi mata. Amma har yanzu ba na jin ta cancanci in sallame ta saboda ina tsoron kar su samu relapse. But I am sure her problem is no longer mental, but psychological. She just needs someone to talk to, someone to love. Anti ta ce, to dakta, menene abin yi yanzu? Ya ce, akwai ogata a nan asibitin, a very good woman. In kun amince zan yi ma Aisha transfer zuwa wajenta ta ƙarasa mata treatment ɗinta yadda za mu samu tabbas ɗin ba za ta samu relapse ba. Ciwon Aisha ba wai ta same shi ba ne sanadiyar abin da Aisha da Kamal suka yi mata ba, a'a. Aisha ta daɗe da ciwon ta, ta same shi ne sanadiyar kyara da tsangwama da take fuskanta daga mutane tun tana yarinya. Kasancewarta mai haƙuri ya saka bata fitowa ta faɗi abin da yake zuciyarta, take rufewa a ranta. Ba ta faɗa wa kowa damuwarta. Depression gaskiya ne, mutanenmu da yawa suna fama da shi. But ba lallai ne ya kai na Aisha ba tunda labarin Aisha fiction ne. A matsayinmu na iyaye kar muke ƙuntata wa 'ya'yanmu masu haƙuri, kawai saboda suna da haƙuri. At times gwara a ƙuntata wa marar haƙurin da shi zai fito ya nuna ɓacin ransa. And by so doing yana releasing stress ɗinsa. Amma mai haƙuri yana tarawa ne a ransa. Duk wata baƙar magana da aka gaya masa yana ajiye ta a ransa kuma kullum tana damunsa amma baya complain saboda yana da haƙuri. Tsawa, mangari, ba'a, baƙar magana da uwa uba nuna ƙiyayya ƙiri-ƙiri su ake kira da mental assault kuma suna leading to mental problem. Allah ya sa mu dace. Anti ta ce, to shi kenan dakta. Mu dai tsakaninmu da kai babu abin da za mu ce sai godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, amin. In dai har kana ganin wannan shine solution to mun amince 100%. Allah ya sa mu dace, ya ce amin. Suka yi sallama, washe gari yana zuwa ofis ya ɗauko file ɗin Aisha ya rubuta transfer letter zuwa ofis ɗin da yake so ya tura shi aika. Sai da aka kusa tashi sannan aka aiko masa da acceptance letter. Yana zuwa gida bayan ya yi wanka ya zauna cin abinci tare da family ɗinsa kamar yadda ya saba, sai ya aika a kirawo masa Aisha.
Tana shigowa ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon sa, ta ƙi ƙarasowa. Anisa ta yi dariya don duk sun san tsoron me take yi. Dakta ya ɗaga cokalin hannunsa ya ce, "Kin ga abin da yake hannuna. Ko kin taɓa ganin an yi allura da cokali?" Suka yi dariya ga baki ɗaya. Ta tako a hankali ta shigo falon ta zauna ɗan nesa kaɗan da su. Ya ci gaba da cin abincinsa sannan ya ce, "Gobe zan tafi da ke asibiti." Ya kalle ta ya ga yadda ta ɓata rai ta turo baki. Ya ci gaba, "I want to meet you my friend there. She is also a doctor amma ba ta allura, magana kawai za ku yi da ita shi kenan." Amira ta ce, "Kuma ni ma kin ga friend ita ce. Dama na ce miki wata rana zan haɗa ku kafin ki koma gida." Dakta ya ce, "Gobe da sassafe za mu fita tare in ijiye ki a asibiti gurinta. Daga nan zan wuce Kano, da yamma direba zai je ya ɗauko ki tunda ni a Kano zan kwana sai jibi zan dawo." To kawai Aisha ta ce, ya ce, "Ko kina da saƙo Kano?" Ta girgiza kanta ta miƙe ta ɗauki Annur da yake kwance akan kujera ta saka shi a kafaɗar ta ta fice. Bayan ta fita Amira ta ce, "I like her, ina son tarbiyyarta da natsuwarta. Ji nake ina ma ƙanwata ce tunda ni ba ƙanwa ce da ni ba. Har ba na son ta koma gidansu." Dakta ya ce ba tare da ya kalle ta ba, "Ko bata koma gidansu ba ai dole za ta yi aure ko?" Washe gari da sassafe suka fita. Sama suka hau direct. Aisha bata taɓa zuwa wannan part of the hospital ɗin ba. Ta ma dai ganin mutane suna shiga. Suka yi ta wuce wurare ana ta share-share sannan suka zo wani babbar ƙofa suka shiga wani waiting room. Mutanen gurin suka tashi da sauri suna gaishe da Dr. Mahadi. Ya amsa da fara'arsa tare da ambatar sunan kowannensu sannan ya ce, "Is she here?" Wata ta ce, "Yes sir." Ta ce, "In ka zo a ce ka shiga." Ya yi dariya ya ce, "Yau bata makara ba kenan." Su ma duk suka taya shi dariyar banda Aisha. Ya yi knocking ƙofar sau biyu sannan ya tura ya shiga da sallama. Aisha ta bi bayansa, yana shiga ya ce, "Ba sabon ba yau na zo ofis da wuri." Matar ta ƙirƙiri hammar ƙarya ta ce, "Kuma bacci bai ishe ni ba." Ya ce, "Ke dama ai bacci baya isar ki. Inda za a bar ki za ki yi ta yi ne." Ta yi dariya shi ma yi sannan suka fara gaisawa. Ya ƙarasa shiga ya zauna a kan kujera sai a lokacin Aisha ta samu damar ganin fuskar matar. Lokaci ɗaya kawai ta ji ba ta yi mata ba. Too much of everything, too beautiful, too smart, too wealthy, too educated. She has too much of everything that Aisha lacks. Ta tsaya kawai daga bakin ƙofa ta ƙi ƙarasowa. Tana kallon su suna ta hirarsu suna tambayar lafiyar iyalan juna. Sai da suka gama sannan ya ce, "To ga ƙanwata nan na kawo miki. If you read through her file za ki fahimci abin da nake so ki yi mata. I have done my best. She just needs your magic touch." Ta ɗaga kai ta kalli Aisha wacce ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, Okay, I will see what I can do." Ya miƙe ya ce, "To ni na yi nan, I will see you guys tomorrow." Ya ƙarasa kusa da Aisha ya mata magana a hankali sannan ya buɗe ƙofa ya fita. Ta ƙaraso ciki kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki ta zauna a kan kujera da take can gefe. Ji take kamar ta ɗaura hannu a ka ta fashe da kuka. Matar bata jima tana karanta fayil ɗin ba ta yi ɗan ƙaramin tsaki ta ture shi gefe. A hankali ta ce, "Theory, theory, wannan sai ya saka min ciwon kai da safen nan." Ta ɗago tana kallon Aisha wadda ta sake sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Aisha, ba mu gaisa ba fa. Dr. Mahadi ya ce min ke ƙanwarsa ce kuma ni na san ba haka ba ne. Dawo kusa da ni ki faɗa min gaskiya." Aisha bata ɗago kai ta kalle ta ba. Ballantana ta amsa mata. Ta sake cewa, "Na ga a fayil ɗinki an ce ke 'yar Dutse ce. Ni ma 'yar Jigawa ce amma ban taɓa zuwa Dutse ba ko sau ɗaya. Za ki iya faɗa min wani abu game da ke?" Shi ma babu amsa. A lokacin ne wata nurse ta shigo ta sanar cewa patient sun fara zuwa. Dakta ta ce, "To Aisha, ya za a yi kenan, ko za ki taya ni duba patient ɗin? You can come and sit next to me sai mu yi aikin tare. Who knows, maybe wata rana ke ma likitan ce." A haka patient suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya ana duba su. Aisha duk tana jin abin da suke cewa. Amma da ta ɗaga kai ta ga za su haɗa ido sai ta yi sauri ta mayar da kanta ƙasa. Ita mamakin wannan likitan take yi, kusan duk patient ɗin nata ta san su. Don duk wanda ya shigo sai sun yi hira sun yi dariya. Daga dukkan alama ma surutu ne da ita. Har lokacin sallar azahar yayi, a lokacin ne dakta ta nuna wa Aisha wata ƙofa ta ce ta je ta yi sallah. Babu musu ta tashi ta shiga don gurin sallah ta gani da sallaya a shimfiɗe da Alƙur'ani a ajiye a kan ɗan ƙaramin tebul. Sai ƙofar da za ta sada ka da banɗaki. Ta shiga ta yi alwala ta fito ta yi sallah sannan ta koma cikin ofis ɗin. Ta tarar babu kowa sai dakta ita kaɗai. Tana fitowa ita ma ta tashi ta shiga, sai a lokacin ta samu damar karewa ofis ɗin kallo. Ya haɗu iyakacin haɗuwa. Wani ƙaton hoton wasu magidanta ta gani su biyu. Da alama miji da mata ne, kuma ko kafara ba za ta yi ba in ta rantse cewa su suka haifi mai ofis ɗin, don ta ɗebo kamar su duk su biyun. Daga daidai saman kujerar dakta ɗin ne Aisha ta ga ƙaton hoton wani half caste, fuskarsa ɗauke da Gilas. A saman hoton an rubuta "The Angel on My Shoulders." Haka kawai ta kasa ɗauke idonta daga kan hoton don mutumin cikin hoton ya haɗu ƙarshe. Duk da dai ita ba wai sanin kyawawan maza ta yi ba, amma dai ta san wannan kyakkyawa ne. Gyaran murya ta a gefenta, ta yi sauri ta kalli gurin, ta ga dakta tana yi mata murmushi. Ta ce, "That is my husband, sunansa Sultan." Sai kuma ta zagayo ta jawo kujera ta zauna tana facing ɗinta ta ce, "Ni kuma sunana Dr. Maimun Muhammad Dukku, but you can call me Moon, everybody does." Aisha ta ɗan ɓata rai tana tunanin wannan wanne irin suna ne kuma Moon. Ta ci gaba da cewa, "An haife ni kuma na tashi a garin Abuja. Babana ɗan asalin garin Yallamen ne na jihar Jigawa. Mamana ko mutuniyar Nijar ce. Now is your turn." Aisha ta kalle ta ta sake sunkuyar da kai. Ta rasa dalilin da yasa ta kasa haɗa ido da ita. It is as if idanuwanta is too strong. Ta hiɗiye yawu da ƙyar tana wasa da taban hannunta ta ce, "Sunana Aisha Zayyan, an haife ni kuma na tashi a garin Dutsen jihar Jigawa. Babana ma haka, mamana kuma 'yar Kano ce." Daga haka ta yi shiru. Moon ta ce, "Good, very good. Now tell me, Aisha, do you like me? Would you like to be my friend? Saboda ni na fi son duk patient ɗina su zama friends ɗina saboda mu samu good understanding a tsakaninmu." Ita dai Aisha ta san ba ta son ta a ranta, amma kuma ta yaya za ta kalli cikin idon mutum ta ce ba ta son shi? Don haka ta gyaɗa mata kai. Ga mamakinta sai kawai ta ji ta yi dariya ta ce, "Ƙarya, I know you don't like me," har da ɗan dungure mata kai irin na wasan nan. Ta sunkuyar da kanta tana wasa da taban hannunta. Dakta ta kalli taban ta kalle ta ta ce, "Ya aka yi kika ji ciwo?" Ta yi shiru amma ta ɓoye hannun a hijab. Ta sake tambayar ta, nan ma shiru. Kawai sai ta tashi ta koma kujerarta ta danna ƙararrawa aka ci gaba da shigo mata da patient. Ita dai Aisha Allah Allah take yi yamma ta yi a zo a ɗauke ta. Dama ai cewa ya magana kawai za su yi, kuma sun yi maganar shi kenan. Sai da aka yi sallar la'asar sannan dakta ta gama abin da take yi. Ta ɗauko waya ta yi ta gama sannan ta miƙe ta ce da Aisha, "Ta so mu tafi gida." Aisha ta ɓata rai, Dr. Mahadi ya ce in jira zai turo a ɗauke ni. Dr. Moon ta ce, "Da kin yi min magana ba, amma tun da kika yi shiru yau da ke zan tafi gidana. Ba kuma zan mayar da ke gurin Amira ba har sai kin saki jiki sosai da ni." Ta juya ta fita, a dole Aisha ta bi ta a baya saboda ana jiran ta fito za a rufe ƙofa. Suna fita ta ga yadda ake respecting Dr. Moon da kuma yadda ba ta da girman kai, tana respecting kowa. Sai ta ji ta ɗan sauko kaɗan, maybe she is not all that bad. Ita dai tana ta binta a baya har ta ga ta je ta buɗe wata mota ta shiga gidan gaba. Ta tsaya kawai a gefen motar har sai da Dr. Moon ta sauke gilas ta ce, "Hello, get in." Sannan ta turo baki ta shiga baya. Tana shiga aka tayar da motar suka fara tafiya. Direban motar ta je na cewa, "Ƙanwar Mahadin ce?" Dakta ta ce a cewarsa ba babu wata ƙanwarsa. He just have an interest in the girl, shine zai wani ce min ƙanwarsa ce dan kar in zuga Amira. Ya ce, "Ke kuma ƙanwa uwar haɗi ba, ina ruwanki? In yana da interest akan yarinyar ba sai ki bar shi ba. Ita matarsa ba ta fi kowa sanin halin mijinta ba." Aisha ta saka hannu ta toshe kunnenta. Ya ilahi, mutanen nan me suke cewa ne? Ya ce, "Why are you taking her home then?" Dakta ta ce, "Ta ƙi kula ni fa. Ba ta so na." Nan take ta ji ya rage gudun motar. Ya juya yana kallon ta, ita kuma ta rufe fuskarta da hijab ɗinta ta ce, "Ke? Anya kina so mu shirya da ke kuwa? You don't like my wife?" Ta yi sauri ta girgiza kanta. Dr. Moon tana dariya ta ce, "Kaga, kar ka ƙara ruɗa min ita, I'm going to change her mind about me. Shi yasa zan tafi da ita gida." A haka ta ga sun ƙarasho wani guri mai yanayin gidan sarauta. Sai a nan ta fara tambayar kanta, dama akwai sarki a Abuja? Aka buɗe musu gate suka shiga, sai kuma ta ga sun ɗauki wata hanya kamar ba cikin gidan ba. Tafiya sosai suka yi sai kuma wani ƙaton flat house ya bayyana a gabansu. Suka yi parking suka fito. Sai a lokacin ta lura da wanda yake tuƙa motar mutumin jikin hoton nan ne na ofis ɗin dakta. Wata yarinya ce ta fito daga gidan da sauri ta karɓi jakar dakta. Dakta ta ce mata, "Ga baƙuwa ta nan, ki shigar da ita ciki. A bata abinci ta ci, a bata guri kuma ta huta." Daga haka ta ga ta bi bayan mijinta sun bi ta wata ƙofa sun shige cikin gidan. Ita kuma aka shiga da ita ta babbar ƙofa. Tana shiga aka nuna mata kujera ta zauna, sannan yarinyar ta tafi za ta adana wa dakta jakarta. Aisha ta zauna tana karewa falon kallo saboda tsabar girmansa sai da ya cinye kujeru set biyu kuma manya. Da haɗuwar gidan Dr. Mahadi sai ta ga wannan ya fi shi haɗuwa nesa ba kusa ba. Ya Allah, me nake yi a irin wannan guraren ne ya Allah? Ni da 'yan banda Kano da Jigawa babu inda na sani, a Jigawar ma iyakacin Dutse kaɗai. A Dutsen ma ba yawo nake yi ba. Kanon ma kuma sai gidajen 'yan uwa waɗanda ko kusa da waɗannan ba a jera su a arziki. Amma ka yi min jagora ya Allah.
A lokacin ta lura da wani yaro a kwance akan kafet a falon. Ya yi filo da hannayensa, idonsa a rufe. Yunifom ɗin makaranta ne a jikinsa, shekarunsa ba za su wuce 9 zuwa 10 ba. Ta tsaya tana kare masa kallo. He is a splitting image of his father. Sai dai ya fi uban hasken fata. Yarinyar ɗazu ce ta dawo ta ce ta zo ta ci abinci. Ta tashi ta bi ta a baya suka shiga dining room, ta fara serving ɗinta har sai da ta ce ya ishe ta haka. Ita kanta ta san tana jin yunwa tunda ba wani breakfast ɗin kirki suka yi ba. Kuma gashi har la'asar ta wuce. Sai da ta gama sannan ta koma falon ta zauna, har yanzu yaron yana kwance a inda ta bar shi. Bata jima da zama ba dakta ta shigo. Ta yi wanka ta canza kaya zuwa doguwar riga mai gajeren hannu. Tana shigowa ta ce, "Atika, wai ya ji gidan shiru ne, ina suke ne?" Atika ta shigo falon tana murmushi ta ce, "Suna can study ana rigimar homework." Dakta ta kalli na kwancen ta ce, "Wannan shi ya yi homework ɗin ne? Yanzu haka ko sallah bai yi ba." Atika ta ce, "Mami, wannan kin san sai ke, tunda ya shigo babu wanda ya yi wa magana ya kwanta a nan." Dakta ta sunkuya ta taɓa wuyansa sannan ta yi tsaki ta ce, "I know you can hear me, Al-Amin, get up and pray." Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Mami, na yi fa a school." Ta ce, "Homework fa?"
To masu saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi.